Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 27. Tun dare Abba yake tambaya ta ko za ta je Abuja, tana gaya masa ba za ta je ba. Da farko ta so zuwa, har ma ta fara shiri. To amma wajen Nuru take son sauka, kuma a kwanakin nan matsala suke samu da Nurin. Ta ƙi ta tura mata ragowar kuɗin shagonta da aka sayar, sai wasa take mata da hankali. Ga kuɗaɗenta da take binta bashi duk ta ƙi ta turo mata, kamar yadda suka yi alƙawari kafin ta baro Abuja. Sai hanya-hanya take mata. Kwanan nan ma ba kullum take ɗaga wayarta ba. Daga baya kuma sai ta samu labari a wajen ragowar ƙawayensa su Hajiya Amina, wai Nuru ta ce Ummin ta dame ta, kuma babu wasu kuɗi da take binta. Tana damunta ne kawai saboda ta ƙare mata. Miji ya kawo ta Kano ya watsar da ita ya koma wajen amaryarsa. Da haka ta gwammace ta haƙura da zuwa Abuja ko don ta fita kunyar ƙawaye. Suna zaune a falo suna sallama da masu tafiya Abuja. Abba ya sauko daga sama ya ce to Ahmad ya ƙaraso, yana jiran ku a bakin gate, zai kai ku airport. Suka miƙe suna masa sallama. Ya dubi Rakiya ya ce Hajiya Rakiya, mama da Sarayya za su same ku a airport ɗin. Tare za ku tafi. Ta ce za ta je ɗauko yaronta amarya. To babu laifi, sai mun dawo. Suka yi masa sallama suka fice. Suna ficewa Ummi ta bi shi sama, ta same shi a falo. Bayan ya zauna ta dube shi ta ce shine baka gaya min da maman za a je ba? Cikin halin ko in kula ce idan na gaya miki maganin me zai yi? Ta kau da kai cike da damuwa. Ta tsani yadda ke gaya mata baƙaƙen maganganu a duk lokacin da ta kawo maganar mama. Yanzu ma ƙorafi ta zo yi ta ji dalilin da ya sa mama za ta je Abuja ɗauko Usman amarya ba tare da an sanar da ita ba. Amma ta san ma ba zai saurare ta ba. Tabbas da ta san mama za ta je Abuja, ita ma da sai ta je, ko don ta samu ta yi mata wulaƙanci a can. Haka ta haƙura ba don taso ba. Yanayin zamansa da Abba yanzu baya mata daɗi. Duk wani motsinsa yana ƙara tabbatar mata da cewa bai damu da ita ba. Kamar ma dai wata larura ta zamar masa, shi yasa ba zai kore ta ba. Idan ta rabu da shi bata san yadda rayuwa za ta zamar mata ba. Don haka ta haƙura za ta ci gaba da zama da shi har abada. Tarban mutunci aka yi wa su mama a gidan Hamid. Nan da nan suka sake da matar Hamid, Hajiya Liba. Ita ko Sarayya suna sauka ta sa Usman ya kai ta gidan Nabila, inda ta ce a nan za ta zauna har a gama biki. Ranar Juma'a da yamma suka shirya suka tafi kamun amarya. Cikin girma da arziki aka tarbe su, suka feshe amarya da turare, suka ba da kuɗin kamun su naira 500,000 cash. Da daddare kuma angwaye suka yi dina. Haka Sarayya ta shige cikin su Nabila ta yi ta hidimar bikin nan. Dan kayan da suka saka ma sai da Nabila ta samu aka ɗinka mata, duk da makarar da suka yi. Tare suka je kamu, suka je dina, kuma da su aka ɗauko amarya. Ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma aka kai Sumayya gidanta. Zuwa sallar isha kowa ya watse, an bata ita kaɗai. Shi ko ango ƙiri-ƙiri ya hana abokansa zuwa yi masa rakiya. Da haka a bakin gate suka yi masa sallama suna ta tsokanarsa. Ya shiga gidan shi kaɗai ya rufe ko'ina sannan ya ƙarasa sama. Tana zaune a kan daduma inda ta idar da sallah, ta ɗora shuɗin hijabi a kan kwalliyarta. Tana daga zaunen ta amsa sallamarsa. Ya ƙarasa ya aje hularsa da wayarsa a kan madubi, sannan ya ƙarasa gabanta ya tsaya. Ya miƙa mata hannu yana faɗin tashi mu ga. Ta saka hannunta a cikin nasa hannun, ya ja a hankali ta miƙe tsaye. Sai ya saki hannun nata sannan ya cire hijabin jikinta ya jefa a kan gadon. Ya kama hannuwanta duka biyu ɗan ja baya yana ƙare mata kallo yana murmushi. Ita ko ta sunkuya da kanta cike da jin kunya. Fine girl, matar Usman. Kin ga yadda kika kyau kuwa? Ya faɗi yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi mai sauti ba tare da ta bashi amsa ba. Ya janyo ta jikinsa a hankali ya rungumo ta. Ya kwantar da ita a ƙirjinsa yana sauke numfashi a hankali. Ya sa hannu ya sake kwantar da kanta akan ƙirjinsa bayan ta shimfiɗe tafukan hannayenta a gefen ƙirjinsa. This is where you belong. Welcome home. Ya faɗa mata a kunnenta cikin wata murya da bata taɓa ji a wajensa ba. Ta yi murmushi mara sauti wanda rashin sautin nasa bai hana ya gane murmushin ta yi ba saboda motsin fuskarta akan ƙirjinsa. Ya saka tafukan hannayensa ya ɗago fuskarta yana ƙoƙarin haɗa ido da ita yayin da ita kuma take ƙoƙarin kauce ƙwayar idonsa. Ya yi murmushi ya rankwafo zai sumbaci leɓenta sai kuma ya fasa. Ya shaƙi numfashinta sannan ya fara bin wuyanta kamar yana sansanawa.
Sai da ya zo bayan kunnenta sannan ya sumbace ta a nan. Yana jin yadda take mutsu-mutsu tana son ta ƙwace. Sai dai riƙon da ya mata ba za ta iya ƙwacewa ba idan ba shi ya sake ta ba. "Ba na son lipstick, ki daina sawa." Ya raɗa mata a kunnenta. Ya ɗan sake ta kaɗan, suka dawo suna kallon fuskar juna. Kallon da take masa fahimci tana jiran ta ji dalilin da yasa baya son jan baki. Ya yi dariya, ya ce, "I like to kiss my wife anytime I wish. But idan kina saka jan baki dole in haƙura. Kada a buga min stamp." Ta yi murmushi tana sunkuye da kai. Ya kama nan ta ce, "Zo mu je na nuna miki gidanki, sai mu samu mu ci abinci." Kafin ta bar Najeriya, sai da ta yi blocking ɗin Usman a wayoyinta gaba ɗaya. Ba ta so ya ce zai mai da aurenta kafin ta gama idda, tunda saki ɗaya ya yi mata. Sannan ta bi duk takardunta inda ta saka Usman a matsayin next of kin ta cire. So take ta goge shi gaba ɗaya daga rayuwarta. Duk da dai 'ya'yansa suna nan tare da ita suna tuna mata da shi. Sai da suka sauka a UK sannan ta samu nutsuwa. Visa ɗin da aka samu musu ta kwanaki 60 ce kawai. Duk ƙoƙarin da aka yi an kasa samar musu visa ɗin zama a ƙasar na lokaci mai tsawo. Don haka suka tafi akan za a ci gaba da ƙoƙarin samun biza. Matar mahaifinta bata bata matsala ba, domin ita ɗin ma'aikaciya ce. Yaranta guda biyu su kuma 'yan makaranta ne. Don haka da zarar gari ya waye, duk gidan za su fice su bar Nihila da yaranta su kaɗai a gida. Ranar Lahadi ne kawai mutanen gidan suke zama a gida, har Daddy ɗin. Satin su 3 zaman ya gundure ta. Ga yara suna tambaya ta yaushe za su koma Abuja. Ga har zuwa lokacin ba a samu an sake musu biza ɗinsu ba, don haka a kan lissafi suke. Haka dai ta daure zuciyarta. Ranar da suka shiga sati na 5 ta samu Daddy a falo suna zaune shi da matarsa wadda suke kira Momi. Bayan sun ɗan yi hira ta ce, "Daddy, I want to go back to Nigeria." Ya kalle ta da alamar tambaya. "Mijinki ya mai da aurenki ne?" "Ni ba mai magana ba, amma dai gara mu koma, tunda ka ga bizan mu saura sati 3 ta ƙare." "To ai wataƙila ku sami extension kafin ta ƙare." Cikin damuwa ta ce, "Gara mu koma, Daddy. Ina son yara su koma school, kuma kaga ba zan iya saka su a makaranta a nan ba, tunda ba mu sami izinin zama ba." "Haka ne. Ko da kun tafi ma, will keep working on the visa. Duk lokacin da ta samu sai ku taho." "Yes, that will be better. So where will you and the girls stay in Abuja? Do you have a place? Ko na sa a kama muku apartment? Ko kuma Kano za ku koma?" "Ni Daddy, Lagos nake so." Da mamaki ya kalle ta. "Me yasa? Ga inda kuka saba Abuja, ga Kano inda muke da family, amma ki tafi Lagos." "Daddy, ba na so na zauna inda Usman da sisters ɗinsa za su riƙa damuna. They have hurt me a lot. And idan suka san inda nake damuna za su yi. I don't want to ever see them again. Ko Kanan ma na koma damuna za su yi, tunda yanzu ita umman tana Kano." "Oh, I understand. So zuwa next week zan sa a samar miki gida a Lagos, don sai mu fara shirin tafiya." "Yauwa Daddy, thank you very much." Don a daren suna ɗaki ta sanar da su Farha next week za su koma Nigeria. Nan da nan suka fara murna. Farha ta zauna a kusa da ita a gefen gado ta dafa cinyarta ta ce, "Mommy, ya kamata mu je shopping gobe. I want to buy something for Daddy." Kafin ta bata amsa Afaf ta ce, "Eh, ni ma zan saya masa book da teddy." Cikin damuwa ta ce, "Ba Abuja za mu koma ba." Farha ta ce, "To Daddy ɗin fa, shi ma baya Abuja?" "No, shi yana Abuja. Mu Lagos za mu koma. Shi yana can ya yi sabon aure ya sake mata. Mu kaɗai za mu koma Lagos a sake muku school mai zaman mu a can." Cikin damuwa da firgici Afaf ta ce, "Mommy, bai fa sake mata ba, a gidan Ummi muka bar shi." Kafin ta bata amsa Farha ta ce, "Mommy, ai za mu iya koma duk da haka. Kin ga friend ɗina Mujahid ko? Dad ɗinsa ya sake mata, amma dai suna gida ɗaya da mom ɗinsu. Sabuwar matan ma har ta haifa masa ƙanwa Sophie. Mu ma ai sai mu yi haka ko?" Cike da ƙosa ta ce, "Ba za mu yi ba. Shi ya zaɓi sabuwar matarsa, ita yake so ba mu ba, da haka ba za mu je wajensa ba. Kada a sake damuna da wata maganar Daddy. Gobe da safe za mu je shopping, kowa ta sai abin da take so kawai. Babu wata Ummi da Daddy." Cikin damuwa Farha ta zumburi baki ta haye gadonsa ta kwanta. Da ita kuma Afaf ta zauna ta yi tsuru-tsuru a kusa da mahaifiyarta. Yadda yaran suka kwana cikin damuwa, ita ma haka ta kwana tana share kwalla. Ta ga hotunan auren Usman a Instagram, kuma ta ga su Rukayya a wajen Dina. Sai yanzu ta gane dama ba ƙaunarta suke ba. Ba za ta zauna a Abuja ko Kano ba, don ta san dole ta dinga haɗuwa da su idan ta zaɓi zaman Abuja ko na Kano. Ta fi son ta yi nisa da Usman da duk wani abu da zai iya tuna mata da shi.
Gara ta kwashi yaranta su zaman su a Lagos. Tunda Daddy ya riga ya ce ya samar mata aiki a can ɗin. Sannan kuma duk wani kuɗi da yaranta suke buƙata na makaranta da sauransu, duk ya ce zai dinga biya. Tunda ta gaya masa ba ta son wani abu ya sake haɗa ta da Usman. Haka yaran nan suna ji suna gani ta kwaso su daga UK suka sauka a Lagos kai tsaye. Gida mai ɗaki biyu aka kama mata, kuma sai da Daddy ya bada kuɗi aka ƙayata mata gidan sosai. Satin su guda da tarewa su Fara suka fara zuwa sabuwar makarantar da aka saka su. Kafin su yi wata guda ta samu aiki a wani kamfani a Human Resource Department. Da haka cikin kwanciyar hankali ta ci gaba da rayuwarta. Kafin ta gama idda ta fitar da Usman daga ranta gaba ɗaya. Haka rayuwarsa ta ci gaba. Duk wata hanya da Ummi za ta bi ta kama mafitina, Abba ya toshe ta. Gaba ɗaya ma ita Ummin gani take kamar dai Abban daurewa yake yana zama da ita. Da haka take jin kamar idan ta tada wata fitina zai iya korarta. Ba ta jin za ta rasa inda za ta yi idan ya kore ta, amma dai ba ta jin za ta iya bar wata macen Abba. Tunda ita ta sha wahalarsa, babu yadda za a yanzu da girma ya kama su ta gudu ta bar ladanta. A nan unguwar tasu Usman ya sake buɗe mata boutique, sai dai cinikin ba kamar na Abuja ba. Ita ma mama Abba ya buɗe mata makarantar firamare, ya ɗaukar mata ma'aikata kuma yana tafiya daidai. Ko da ya buɗe mama makarantar ma sai da Ummi ta so ta tada rigima. Sai dai a gaban 'ya'yanta Abba ya sanar da ita kuɗin da ya so ya ƙara mata a business idan sun dawo Kano, da su ya biya Nihila basukan da ta ɗauko mata lauya a kai. Da haka dole ta haƙura ta ci gaba da riƙe boutique ɗin da Usman ya buɗe mata. Babu irin ƙoƙarin da Usman bai yi ba wajen ganin Ummi ko gaisawa ne su riƙa yi da mama, amma hakan bai samu ba. Dole ya haƙura ya sa musu ido. Yaran mama ba sa zuwa gidan Ummi ko da wasa, sai dai su manyan duk wanda yake so zai je gidan mama ko da wani lokaci. Haka dai suke zama kowa ta ciki na ciki. Shekara guda cif da auren Usman da Sumayya suka samu ƙaruwar yaro namiji. Aka saka masa sunan Abba, sannan Saraya ta yi masa laƙabi da Abi, wanda sunan ya bi shi nan da nan. Bayan ta yi 40, da kyar Usman ya lallaɓa ta yadda za ta zo Kano wajen Ummi, dan ita tsoro take ji kada su haɗu Ummi ta yi mata cin mutunci. Sa'ada tana jin labari ita ma ta shirya suka haɗu suka taho gaba ɗaya. Dan da ita Sa'ada sun riga sun haɗe kai da Sumayya suna ƙawancensu. Duk da dai ita Sumayyan tana baya-baya da su saboda tsoron fitina. Ga mamakin ta bata samu matsala da Ummi ba, ta tarbe su ba yabo ba fallasa. Aka suka kwana biyu sannan suka koma Abuja. Shekaru 4 kenan da rabuwarsu da Nihila, kuma a tsawon shekarun nan ko sau ɗaya bai ga su Farha ba. Duk wata hanya da zai biye magana da Nihila ta yi blocking ɗinsa. Danginta na uwa da suke Kano su ma ba ji suke daga gare ta ba, balle wani ya mata magana. Saƙon imel kawai bai san adadin da ya tura mata ba, sai dai bata taɓa bashi amsa ba. Ya samu labarin suna Lagos ita da yaran. To amma idan ya je bai san yadda za su kwashe ba. Ya yi shawara da Abba, sai dai shi Abban ya ce kada ya neme ta. Ba kai ka kore ta ba, ita ce ta tafi don kanta. Ko don ka ɗauki nauyin yaranka ai bai kamata ta yi blocking ɗinka ba. But she blocked you saboda tana ganin za ta iya, kuma ubanta yana goya mata baya. Ka ƙyale ta, za ta neme ka. Ko ba ta neme ka don Allah ba za ta neme ka saboda ‘ya'yanka. Don aiki sai mai shi. Haka ya haƙura ya ci gaba da kawar da kai yana masa addu'a, yana fatan Allah ya sa yaran su neme shi. Yau da wuri ya gama aikinsa, don haka wajen ƙarfe 1 ya fito daga ofis, ya tsaya a daycare ɗin da Sumayya take ajiye Abi, ya ɗauke shi suka wuce gida. Yana kwance a falon ƙasa Abi na ta sukuwa akan cikinsa, wayarsa ta fara ƙara. Da gudu Abi ya ɗauko waya daga kan kujera ya kawo masa. Ga mamakinsa sunan da ya daɗe bai gani ba ne yau ya gani akan wayar. Nihila. Dan bayan rabuwarsa ya goge Sweetheart ya sa sunanta na gaskiya. Lokacin da ya gane ta yi blocking ɗinsa ya so ya goge lambarta, to amma sai ya kasa, saboda ‘ya'yansa suna hannunta, kuma ta wannan lambar ne kawai yake jin zai iya samunta. Wayar tana dab da tsinkewa ya amsa, ya kara a kunnensa yana sallama. Cikin sanyin murya ta amsa sallamarsa. Suka yi shiru na ɗan lokaci, kowa yana tunanin ta inda zai fara. Ya gaji da shirin ya ce, Nihila ya kuke? Lafiya ƙalau, ta amsa. Ina su Farha? Ga su nan muna tare. Sun zo wajenka ne. Kuna ina? Muna nan Cilantro. Oke, ga nan zuwa. Ya ajiye wayar ya tashi cikin sauri, ya canza Abi kaya ya ɗauke shi suka fice. Don kafin ya shiga cikin restaurant ɗin ya hango su. Farha ta ƙara girma sosai. Ko da yake zuwa yanzu shekarunta 10 kenan, kuma shekarunsu 4 rabon da ya gansu. Ita ma Afaf ta ƙara girma sosai. Yana shiga Farha ta taso da gudu tana dariya. Kana ganin ta kasan tana cikin matsanancin farin ciki.
Ya faki ido ya share ƙwallon da ta taru a kurmin idonsa. Ta tsaya a gabansa ta rufe bakinta da tafukan hannunta tana dariya. Ya gyara Abi zama a kafaɗarsa, ya buɗe mata ɗaya hannun nasa. Ta ƙarasa da sauri ta faɗa jikinsa ya rungume ta, suka mai da numfashi. Kanta yana sauka a ƙirjinsa kuma sai ta rushe da kuka. Shh, ya isa. Me ya faru kuma? Ya ɗago ta yana tambayar ta, a lokaci guda kuma yana ƙoƙarin tare nasa hawayen. "I missed you," ta faɗa tana dariya tare da ƙoƙarin goge hawayen da ya kasa daina fita. Ya sake rungume ta yana faɗin, "I missed you too." Hankalinsa ya koma kan Afaf wadda take tsaye tana kallonsa tana murmushi. Ya zare Farha daga jikinsa ya miƙa mata Abi yana cewa, "Hold your brother, let me kiss my princess." Ta karɓe shi tana dariya. Ya tsuguna, Afaf ta ƙaraso ta faɗa jikinsa. Ya tashi da ita yana juya ta, sannan ya ajiye ta suna ta dariya. Ya kalle su su biyu ya ce, "I'm not supposed to talk to you girls. Kun gudu kun bani, ko nema na ba ku yi ba." Afaf ta kama kunnuwan ta biyu tana dariya. "Sorry, Daddy." Ya dubi Farha ya ce, "Sauke shi akan kafafunsa kar ya kada ke." Suka jera gaba ɗaya suka ƙarasa tebul ɗin da Nihila take zaune tana kallon su. Bayan sun zauna suka gaisa. Ta dubi Farha ta ce, "Ku koma wancan tebul ɗin. Ki muku odan chips and chicken. Ku ci kafin mai magana da Daddy." Ta kama hannun Abi, Afaf tana biye da su. Har sun fara tafiya ta jiyo ta ce, "Daddy, ya sunan shi?" "Abi, sunan Abba ne da shi," ya ba ta amsa. Bayan yaran sun wuce, Nihila ta mai da hankalinta kansa. Kallonsa kawai take cike da jin kunya. Ya gaji da kallon, ya ce, "Zan iya tafiya da su Afaf ko?" "Idan za su bi ka ba problem." "Alright." Suka sake yin shiru. Ita tana neman ta inda za ta fara, yayin da shi kuma yake sauraron ya ji da mai ta zo. Ya gaji da shirin ya miƙe ce, "Bara na je mu tafi." Ka zauna mana, akwai magana da nake son mu. "Ina sauraron ki," ya faɗa bayan ya koma ya zauna. Na san na yi maka laifi Usman, amma please ka yafe min. I was confused and hurt, shi yasa ne overreacting. Cikin halin ko in kula da ƙosa ya ce, "It's okay, ya wuce. Na ga kamar kana ta fushi ne." Ya yi dariya. "No, babu wani fushi, kuma ya wuce." Suka sake yin shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Usman." Ya kalle ta suka haɗa ido. Ta ɗauke idonta cikin sauri sannan ta ce, "Do you think you can take us back? Ni da yaranmu? Mu mai da aurenmu mu dawo gida like the family that we were. Da kika tsaga kika ga ba ruwa?" Ya tambaye ta kamar yana yi mata gatse. Bata ba shi amsa ba don bata gama fahimta abin da yake nufi ba. Kafin ta gama tunanin maganarsa ta ci gaba. "Ba zan taɓa mai da aurenki ba Nihila, tunda ke kika zaɓi saki. Kika tara min mutane sannan kika ce in sake ki ba don na so ba. Kamar wannan bai ishe ki ba, kika yi hayan lauya kika tasa Ummi a gaba akan kuɗaɗenki. Wanda dama haƙƙinki ne kuma za a baki da kin bi abin a hankali. Amma kika yi mata tozarci a kai a lokacin da ita kanta take cikin ruɗani na daban. Kamar ba ita ce umminki ba ke ma. Kika raba ni da yarana kika yi blocking ina for 4 years. Sannan yanzu out of the blues ki dawo ki ce wai kawai mai da ke? Ashe ma zaman ki nake Nihila." Suka yi shiru kanta na ƙasa. Bata taɓa zaton zai iya gaya mata wannan maganganun ba. Duk da bata sa ran zai saurin haƙura ba, amma ta yi zaton zai ji tausayinta ko don yaran. "Ka yi haƙuri. Ita ma ummin zan je na bata haƙuri next week insha Allah." Ta faɗa tana share ƙwalla. "Ni na haƙura, amma aure tsakanina da ke babu shi. Allah ya baki wani mijin wanda ya fi ni." Sai ka yi shiru na ɗan wani lokaci. Da ya ji babu abin da za ta ce ya miƙe. Har ya juya ya juyo dube ta tana share ƙwalla, ya ce, "Kada ma ki taɓa tunanin za ki sa Ummi ta sa na dawo da aurenki. Na san kin san ta hana ni auren Sumayya ko? Kuma kin san daga ƙarshe dai na auri Sumayya. So ko da Ummi ta ce na dawo da ke, ba zan taɓa dawo da ke ba. I have healed and built a new life without you, and I don't want you in my new life." Ya juya ya wuce ya bata. Sai share hawaye take saboda bata so yaranta su ga tana kuka. Ya ƙarasa wajen yaran ya samu Farha ta ɗora Abi akan cinya sai ɗura masa kaza take. Ya ja kujera ya zauna ya ce, "Kun gama mu tafi?" Afaf ta ce, "Eh." Farha ta yagi tissue ta fara gogewa Abi baki. Ta ɗago ta dube shi ta ce, "Daddy, Mama Abi ita ce sabuwar matarka?" "Eh, ai za ku zo mu je gidan ko?" Ya tambaye ta yana kallon ƙwayar idonta. Ta ɗaga kai alamar eh, sannan ta ce, "Da Mommy za ta yi dama sai ta bar mu a wajenka, tunda ta ce ita Kano za ta koma gidan Ummi." Ku zo mu je ku tambaye ta. Suka miƙe gaba ɗaya suka ƙarasa wajen teburin da take zaune tana ta faman gyara fuska.
Momi, aikin ce za mu iya bin Daddy ko? Eh, ku bi shi. Abab ta ce, "Momi, ki ba da kayan mu a kawo mana please, Daddy zai dinga kai mu school." Ta amsa, suka yi mata sallama, ya tasa yaransa a gaba suka fice suka batta a zaune. Dan daga bakin gate ya gane Sumayya ta dawo saboda motarta da ya gani a tsakar gidan. Ya ajiye mota suka fito shi da yaran. Fara tana ɗauke da Abi. Sana shiga ta leƙo daga kicin tana tura cikinta ɗan wata 7 tana yi masa sannu da zuwa. Ta kalli yaran ta kalle shi. Suka gaishe ta ta amsa, sannan ya ce, "Ni da yaranki ne, Farha da Afaf." Nan da nan ta faɗaɗa murmushinta ta sake musu maraba. Ta zauna suka sake gaisawa. Kankace mai Hassan sake suna ta hira. Daga baya Farha ta bi ta kicin suka ƙarasa abincin. Yaran na zaune a falo ta bi shi ɗaki. Yana zaune a gefen gado ya fito daga alaudar Isha, ya miƙa hannu ya fito ta. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi. Ya rungumo ta ta gefe ya ce, "Sannu." "Yauwa," ta amsa tana murmushi. Ta kasa daurewa da haka ta jefo masa tambayar kai tsaye. "Dawo da maman Farha za ka yi ne?" Ya yi gajeriyar dariya ce, "No, ba zan taɓa dawo da ita ba. If I need another woman, zan samu wata na aura amma ba Nihila ba. Especially idan za ki taimaka min ki riƙe min su Farha, ki taya ni kula da tarbiyyarsu." Ta yi murmushi ta ce, "Me zai hana? Zaman mu za mu yi in dai mamansa ta bar mu." "Good. Bari in je masallaci kafin a tayar da sallah." Har ya kusan zuwa bakin ƙofa ta ce, "Man." Ya juyo yana kallon ta. "Kuma auren za ka ƙara?" Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ah, see this small girl. To bari dai daga yau I will shine my eyes na fara duba ko za a dace." Ya fice yana mata dariya. Daga wannan lokacin su Farha suka koma hannun Sumayya. Daga baya Nihila ta shirya ta je har Kano ta ba Ummi haƙuri. Sai dai yadda ta zata ba haka ba ne ya faru. Domin Ummin kin sake mata tai. Ta dai ce mata ta haƙura. Amma ko kwanan da ta niyya yi a gidan kasawa tai saboda yadda Ummin take sakewa da ita. Gashi Abdullah baya nan, da haka daga Ummin sai mai aiki a gidan. Haka ta gaji da zama a falon. Ta tashi ta yi wa mai aikin sallama ta tafi gidan Antaraliya. A nan ta ƙarasa kwanakinta. Ta zagaya ta gaisa da dangin mahaifiyarta sannan ta koma Abuja. Su masu Sa'ada duk ta nemi su yafe mata. Rukayya ce kawai ta ƙi sauraron ta. Amma Nabila da Sa'ada duk suna zumuncinsu da ita, duk da dai ba kamar da ba. Gidan da take ciki gaba ɗaya ya mata faɗi, duk da kasancewarsa ƙaramin gida, sai ta ji wayan da su Farha ba sa nan. Za ta yi wasu, amma ta san ba za su yarda su dawo wajenta ba, idan dai ba mugunta ake musu ba. Wai Hausa suka ce ƙarshen alewa ƙasa. To, duka-duka da haka labarin mafarkin Ummi ya zo ƙarshe. Sai mun haɗu da ku a cikin wani labarin namu nan ba da jimawa ba kamar yadda muka saba. Taku har kullum.